Allah ya kawo mu ne mu bauta masa yadda ya kamata, kuma dukkan mun san damu koma ga Allah. Amma tambayan shine, kafin mu koma ga Allah, wani irin ayyuka ne ya kamata mu musulmai mu yi?
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in kai musafaha da dan uwanka musulmi, za a kankare muku zunubanku ko da ya kai yawan kumfan kogi. Ce wallahi ba za ku yi imani ba, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Ba za ku yi imani ba sai kuna son juna. In gaya muku abin da in kuna yi za ku so juna, ya ce ku yaɗa aminci da sallama tsakanin.
Yawancin musulmai suna rayuwa sai ai muna sallah, muna azumi, muna zuwa hajji, amma in an zo aikin addini daga kowa na ja da baya, ya ce a wannan dinga muna sallah shikenan. Menene zaka faɗa kan irin wannan abubuwan da suke faru?
Abubuwan da za su cuci mutum a lahira guda biyar ne. Shi sa kan mutum ya kuskura yana musulmi ya mutu ya je ma Allah da abubuwa guda biyar. Na farko al-kufr, na biyu ashirk, na uku ar-ridda, na huɗu an-nifaq, sannan kuma na biyar albida.